Yanzu muna ƙarfe 5 da minti 50.
5 da minti 50, ga nan ana gwada maka shi, ga gadalin nan za a gwada maka. Yawa, dan ja shi daga can ba, dan ja shi daga nan. Yawa, to ga nan. Yawa, to ga nan, dan ta da shi ya gani, dan ta da shi. Dan ta da gadalin ya gani. Yawa, to dan ta da shi tsaye, yawa, ta da shi, yawa. To ga nan, ga wuƙaƙe nan za a gwada maka da shi. Ga nan, caka shi yanzu. Ka gani, bata isa ta same ba wannan wuƙai. Ka gani, wuƙa bata isa ta same shi ba. Ko an nihe ta bata isa, ɗago wuƙar ya gani yadda suke yi. Ko an nihe shi ba su isa ba su nihe shi same shi. To ka gani, wannan shine gaskiyar magana. In kun tashi sai kun gan shi nan, ga nan gadali kun gan shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, na san mutane da yawa za su yi mamaki ganin wannan sirri mai albarka. To alhamdulillah, sirrin da ka daɗe kana nema, sirrin da kika daɗe kina nema, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina masu aiki a daji, ina masu aiki a daji, ina masu zama a inda ake faɗace-faɗace. Alhamdulillah, wannan sahihin maganin ƙarfe ne, sahihin mujarrabin sirrin maganin ƙarfe. Insha Allah wannan kalfiyam ne da izinin Allah. Wannan shi gadali haka yake da izinin Allah. Sirrin maganin ƙarfe ne da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan gadalin ba a ko'ina ake samun sa ba da izinin Allah. Gadali ne mai matuƙar albarka, mai matuƙar daraja, wanda idan mutum ɗaya ya riƙe shi a hannu, ya riƙe shi a hannu, mutane 10, wannan ya zo ya riƙe hannun wannan, wannan ya riƙe hannun wannan, wannan ya riƙe hannun wannan, a jera aƙalla mutum 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 100. To na can ƙarshe, ba wanda ya riƙe gadalin ba, a'a, ba wanda ya riƙe gadalin ba, na can ƙarshe na 100 ɗin, in aka je aka gabza ma wuƙa ba ta kama shi ba. Idan aka burma mai ita ba ta kama shi ba. Idan aka caccaka mai ƙarfe ba zai kama shi ba. In allura, in reza, in ma duk abin da ya shafi ƙarfe, sai dai ya lauye ko ya karye ko ya tsiyaye. Wannan ba ɗan ɓallinsa guda ɗaya darajarsa ta kai kimanin naira nawa, ta kai kimanin sefa nawa, ta kai kimanin nawa. Abu ne mai matuƙar daraja kuma yana da tsada, ba laifi, alhamdulillah. Amma sha yanzu magani yanzu, iya ɗan ɓallin kawai ka samu, ka ba mai ɗinke laya ya sa ya ɗinke ma shi kawai ka riƙa yawo da shi. Ko ba ka da lafiya sai ka cire wannan abu daga jikinka tukunna za a yi ma allura ta huda ka. Amma allura likita bai isa ya ɗauki wani abu ya huda ka da shi ba. Har sai ka cire wannan abu. Kana iya yin shi a matsayi ya zama kamar zobe, kana iya yin sa ya zama kambu ka sa a dantsanka, kana duka kana iya yi, kana iya yin laya ka ɗaura a wuyanka insha Allah. Muddin baka cire wannan abu, babu ƙarfen da ya isa ya huda ka. Sannan yana layar ɓata, layar zana, ba duhu, yana ƙibugu, yana maganin tsini insha Allahu, yana maganin bindiga. Da fatan muna lafiya. To alhamdulillah, ga duk masu buƙatar sa ko masu buƙatar haɗa masa layar ɓata, layar zana, maganin ƙarfe, maganin kasuwa, maganin jifa, sammu, maganin duk wani abu da kake so a haɗa maka shi wanda ya shafi gangar jikin ɗan adam. Ina mana fata alkhairi, ya tuntuɓe mu.